Ɓangare, kamar yadda yana daga cikin ababen koyi da kahirai da ake samu a yau ga musulmai. Za ga waɗansu daga cikin musulmai gwarazan mana gwarzayensu, taurarunsu, waɗanda suke koyi da su, su ne waɗansu daga cikin kahirai. Ko kaga mutum ya samu wani mawaƙi daga cikin arnawa ko kahirai, ya ce wannan mawaƙin shi ne model ɗin rayuwar shi. In za yi aski, irin askin shi yake. In za yi tahiya, irin tahiyar shi yake. In za yi wata shes, irin tashi yake. In ka zo ɗakin shi, za ka isko hotunan shi, bidiyokan shi, waƙoƙin da ya hardace, gaba ɗayan rayuwar shi wannan mawaƙin yake koyi da shi. Ko ga wanda daga cikin musulmai ya ɗauki wani ɗan balo wanda kahiri ne, ba ruwan shi da musulunci, ba ruwan shi da musulmai, sai ga wani musulmi ya ɗauke shi, irin askin shi yake yi, irin tuhon shi yake sawa, shi yake kwaikwayo, irin tahiyar shi yake yi. Wani ma har ya kai inda hatta yadda wani kahiri yake magana, shi ma haka yake son yayi magana. Saboda tsananin ci baya da walaƙaitar da kai, mutum ya ɗauki wani kahiri ya maida shi masoyi, wanda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku riƙi maƙiyana wanda su ne kahirai da kuma maƙiyanku wanda su ne kahirai, ku maida su su ne waɗanda kuke so. Mutum ya ƙi Allah, kai kuma sai ka so shi. Wanda ya ƙi annabi, ya ƙi musulunci, kai kuma a matsayinka na musulmi sai ka so shi. Abin da ya yi ban mamaki shine gaba ɗayan model ɗin rayuwar matasa a yau, aksarin su za ka kahirai da suke koyi da su. Wallahi mu sani, duk lokacin da ka so wani mutum, kake kwaikwayon tahiyar shi, irin sa tuhon shi kake yi, komi naka shi kake kallo, shine model ɗinka, idan aka zo ran tashin kiyama bayan shi zaka tashi. Da Allah yake yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Ranar tashin kiyama kowa za a kira shi ne da jagora ne. Duk musulmin da ya riƙe musulunci, yana koyi da annabi, yana koyi da karantarwar musulunci, zai tashi ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmin da ya riƙe wani kahiri ko ɗan baro ko wani mawaƙi ya zamanto shine masoyinka, a shi kake shauki, a kan shi kake mutuwa, har kaga mutum yana hoda saboda wani kahiri. Kai ko matasa an zauna ana gardama ta balo, wannan yana son club kaza, wancan yana son club kaza. In ka zagi wani ɗan ƙwallo, wani zai iya hidda mare, ko kuma za ku yi rikici, ko kuma ya kai match, wai ekip ɗin da ta ci, sai ga mutum ya sai shi yana raba wa mutane, ya ji daɗi. Da za ka tambaye shi sunan wani ɗan balo, ya san sunan shi, ya san sunan babanai, ya san matar shi, ya san 'ya'yan shi nawa, a wata shekara aka aiye shi, albashi nawa yake ɗauka a wata, a shekara albashi nawa yake samu, wace club da wace club ya buga ƙwallo, a wani gari ya zauna, so nawa ya taɓa karyewa, so nawa ya taɓa samu accident, gaba ɗayan rayuwar ya sani. Amma ka tambaye sunan annabi, sunan mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallama, sunan mahaifiyar annabi, ƴaƴan annabi, matan annabi, sunan khalifofi guda huɗu, bai san wannan ba, ba da lokacin wannan. Saboda me? Abin da ya dame shi shine kahirai. Duk wanda kake so irin wannan son, gobe kiyama tare da shi zaka tashi. In yayi wuta, biye shi zaka yi sai wuta. Babu yadda za a yi ko kahiri ya shiga gidan aljanna. Allah ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. In kaga kahirai sun shiga aljanna, to sai in raƙumi yana iya hucewa cikin huɗu allura. To kuma sai ya zamanto ka'idar Allah shine wanda kake so kake koyi da shi shine zaka zamantowa baya gare shi gobe ranar tashin kiyama. Har ka ga musulmi yana yawo da alamar kahirci saboda yana son wannan balo. Ka dubi rigunan nan na Barcelona da wani Arsenal da makamantansu, za ga galibinsu suna da kurwa ta kireciye. Za ga musulmi yana sata, ya aje ta a ɗaki ne, ya shigo da ita masallaci, ya tsaya gaban Allah yana sallah da ita. Ina imaninka? Ina jin tsoron Allahnka? Ina kishinka? Wannan kurwa ɗin ma'anarta shine an cigiye Allah. Kahirci ne. Ba za ka taɓa ganin kahiri ɗauke da sunan ɗauke da riga mai hoton masallaci ba, ko hoton ɗakin Ka'aba, ko mai hoton Qur'ani, ko kuma mai suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mai sunan Allah. Hasili ma kiyayya suke da wannan. Amma sai na mutane suka walakaitar da kansu, saboda ba su san da dama, ba su san kimar addini ba. Kaga masallaci mutum ya shigo da irin wannan riga, za ga kurwa. Kwanan baya wani abun mamaki, wani hoto da ake yadawa a cikin kafofin sada bayanai, ranar Juma'a liman na huɗu ba, wani na zaune a cikin sahu, bayan shi ana tallar pornography ga rigar shi a cikin masallaci. Ina musulmai za mu? Duk ba komai ba ne sai son kahirai, koyi da kahirai. Allah kuma ya ce la yattakhidhul mu'minuna alkafirina awliya. Mu'minai masu imani, musulmi bai ɗaukar kahiri ya maida shi masoyi. Kahiri duk yadda Kaga yake makwabta da kai, duk yadda yake mu'amala da kai, bai yadda addinin shi saboda kai. In ka taba addini ne zaka gan shi, ba za ka taba ganin kahiri ba da wata alama ta musulunci a cikin coci. Amma yau musulmai ga rigunan sunan kahiri, kana sallah wani na gabanka a rubuta sunan wani kahiri gabanka, ko kuma ga agogon shi, ko kuma ga wando ne, ko kuma ababe ga sunan na ababen ban mamaki, wanda a da a baya da za a ce ma mutum irin wannan abu zai faru za ka yi mamaki.